Sadu da kai. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya Rabbi, kai faraji gun sahibul asari. Ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari, dukkan waliyai na ta shauƙin ka ya nagari, sarkin zukata sannu ya ɗan Hassan Askari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Birnin aminci wanda Allah ya ma ƙadari. Ya wanda kai ne Rabbana ya yi wa
Assalamu alaikum, Malam Mujahid Gombe, barka da warhaka. Bin Kabir Arrafidi, ahlan.
Ɗan Fatima Zahra ya sahibal asari, ya mai ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai?
Alhamdulillah.
Ranar ilahu fito domin kyasi ka gari. Rashin ganin Mahadiyu na zama cikin garari. Mahadiyu ɗan
Sa'ad bin Ali, barka da zuwa.
Yawan ƙadari.
Ahmad Arrafidi, ahlan.
Dukkan muminai ba su ba haɗari. Ya mai
Malam Siraji Doro, barka da halartowa.
Gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya wanda ya faku bai da bai'a ga masu gari. Ranar da ta shiga girgije ce nake nazari, mai haske dukkan duniya mai yawan haɗari. Bardin ilahu taho mai kau da albatari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana.
Zainul Abidina Bauchi, barka da zuwa.
Mu sadu da kai. Ya ma dawaki gwani na 'ya'yan gidan bashari. Ajiyar ilahu da an ka ɓoye cikin dari. Mataimaka na 13.
Ibrahim Ali Umaru, barka da halartowa.
Yana gani na ban gani nai ina nazari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Kai lamuni in ganka ya ɗan gidan bashari. Ai an ga sawu ne a samar can a gari, maula yaban madadin ka don kadda in yi bari. Algaibatul kubura fitinunta sun fi ɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Na san idan na ganka ɗan Kwanni na ci gari. Ga 'yan baranda suna ta haushi kama da kare, wasu sun yi mata su da ɗanyen da sun yi bare. Ni ba ni mata walla sai
Hassan Hassan, barka da warhaka, bakon nayi.
Ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? A cikin birane duk ina ne ka zaɓi.
Abbas Umar Uba, ina godiya.
A Madina Ko Makka ko kuma a Dabbari. A Najaba a can zan Ko Karbala.
Amin, na gode. Abdurrahman Abu Haidar, ina godiya.
Kazimiya ko a samar razan nazari. Ya
Kai, Abu Lo Lo Al'ati, mai gidanmu, barka da zuwa. Muna jinjina mai gidanmu.
Ne za mu sadu da kai. Imam Baki a zani.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 5, miladiya 2025. Muka haɗe da ku a zama na 66 a cikin jerin majalis ɗinmu na tambaya da ansa. Ya ‘yan uwana masu mutunci, ina taya ku murna, ina taya kaina murna da Allah ya ba mu dama muka iya halartowa a irin wannan lokaci wanda muka ɗau lokaci mai tsawo muna gabatar da irin wannan shiri ɗin. A koyaushe kafin in fara wannan shiri mai tarin hatsari, nikan tunatar da kaina da ‘yan uwana masu saurare faɗan Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam da yake yi ga haƙƙin wanda zai tambaya. Yake cewa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." In za ka yi tambaya, ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Yake cewa dan jahilin da yake tambaya don ya sani ya yi kama da malami, malamin da yake tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. A wannan fage na tambaya da amsa, a mafahimu ɗin wannan magana shine jahili yana iya kama da malami daga irin nau'in tambayansa, haka kuma malami yana iya yin kama da jahili daga irin nau'in tambayansa. Allah ya kare ni ya kare ku daga sifantuwa da sifofin jahilai a wannan fage da waninsa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya gane menene ake so aka tambaye shi, kuma yana daga alaman jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi abin da ake so a faɗa masa. Duk wayannan imaman shari'a suna nuna mana khutura ɗin da ke tattare ga irin wannan fili, wanda malami yana iya yin kama da jahili, jahili yana iya yin kama da malami. Buɗaɗɗen fili ne wanda ba mu haddade maudu'i ba, mun buɗe ne a yi tambaya ga duk abin da ke da sila ga addini, tun daga aƙida ko kuma abin da shafi fiqhul islami ko tarihi ko siyasa. Kuma ba na ce shiri ne na kar a bari ta kwana ba, a'a, muna iya ansa abin da na tsayu a kansa, abin da ban sani ba sai in ce muku Allahu a'lam. Ya ƴan uwana masu mutunci, duk wanda ya tuntuɓo mu a irin wannan fili baƙonmu ne, haƙƙi ne a kaina in girmama shi, amma in ya girmama kansa. Ni ina tafiya da kai yadda kake buƙata, saboda haka ka manta da saɓani na da kai na aƙida ko kuma mazhaba ko siyasa ko wani mawƙif daban. A'a, mu yi abin da zai amfane mu. So da yawa idan aka sauka layi, ni ma nake sauka layi. ‘Yan uwa masu mutunci, a wannan fili ɗin mun zaɓi mu yo kusa ne ga marayun iyalan gidan annabta. Tana iya yiwuwa suna da wata shubaha da suke fuskanta daga al-mukhalifun, dan mu ji, in mun san ansa mu warware musu, ko mu amsa musu wani mas'ala na addinin su, tambaya ta addinin su, ko wanda yake so yayi naƙadin wani mawƙifi namu, ga mu a gabansa, ko wanda yake da neman ƙarin bayani akan wani mawƙifi namu, ga mu a gabansa. In ma kana da muhawara buɗaɗɗiya, fa ahlan biha. Saboda haka, ya ƴan uwana masu mutunci, kamar yadda aka saba, ina ganin Malam Siraji Doro ya halarto, Shehu Royal ne ban gani ba, sai a aje, a kafe muna lamba na kira, wadda ake kira mai alaman ƙari 227 88 50 50 40. Kuma muna faɗa cewa a manhajan WhatsApp ne kawai muka amince da a yi kira na kai tsaye. Amma yanzu kamar yadda muka faɗa, muna ansa saƙon da aka turo na murya. Rubutun ma idan an turo, akwai wanda za su sarrafa shi da murya su turo mana tambaya ɗin in Allah ya yarda. Saboda haka ina ganin layin yana haɗe, ba da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka saba, ana iya yin kira domin gabatar da tambayoyi, mu gani abin da muke iya yi. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya zama mana jagora, ya kuma agaza muna a bisa ga wannan aiki. Allah kar ka gajiyar da mu, kuma Allah kar ka musaya mu da wasu. Saboda haka insha Allah, bari in ga layin mu yake ashe. Na'am. Na'am. To ina ga kamar yanzu na saman da layin, in Allah ya yarda layi ya haɗu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ko layin ka bai da kyau. Assalamu alaikum. To, wannan layin sa bai da kyau. Aha. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Ya Sheikh, barka da dare.
Barka ka dai. Wa ke magana?
Bin Kabir Arrafidi ne, Katsina.
Na'am, Bin Kabir Arrafidi, Katsina. Na'am.
Ya Sheikh, wancan satin na fara, na zo da wata tambaya ne lokacin, to na fara lokacin sai network ɗina ɗan bani matsala.
Okay, to muna jin ka wannan satin in Allah ya so.
Wata yawa lokacin na faɗa maka wani malami ne shine muka ɗan yi wata 'yan muhawara kaɗan haka da shi. Shine akan karatukan da kai na Abu Hurairah, inda ka kawo ruwayan da Abu Hurairah yake magana yana cewa Annabi ya yi sahawa a sallah.
Eh, na'am.
To na yi mashi musu akan wannan, sannan kuma na ce mashi ba zai yiwu a ce Annabi ya yi sahawa a sallah ba. Shi ne ya magana yake cewa, da yake gaban mutane haka yake magana yana cewa ai shi Annabi wani madubi ne wanda za mu koyi da shi, sannan kuma shi Annabi ana irin annabawa haka suna irin wa'annan abubuwan ne saboda idan sun yi su sai su nuna mana ga mafita, sannan ga hukuncin wannan abin, ga yadda za mu yi shi, ga yadda za mu yi shi, yasa suke yin kamar irin wa'annan abu. Shi ne nake ce zai iya yiwuwa to saboda Annabi ya nuna mana hukuncin wani abu sai ya aikata shi sannan ya nuna mana, uku kawai zai iya gaya mana hukuncin?
A ina ga a cikin wannan karatun da na yi, duk da ya kai shekara 7 in ban manta ba, duk na zo da wa'annan maganganu cewa babu dalilin da zai sa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sahawu domin ya nuna muna yadda za a yi. Akwai ababuwa da yawa waɗanda Allah ya umurta a yi, amma faɗa mana yi shi bai yi ba. Misali irin a auri boya, ai Annabi rama ya ida mana sako, Allah ya halitta a auri bayu ne, amma bai aura ba. Akwai ababuwa da yawa na da sako ya kawo wanda yana da yalwa ya yi ko ya bari, da kuma bai yi ba. To ballantana ga wanda ya sa wani abin albarka ne wanda sai ya yi domin sai an jarabce shi da shi domin ya koya muna. A'a, na riga na yi wannan magana a ƙarƙashin wannan karatun in ba na manta ba, duk da karatun na sani ya fi shekara 7.
Na'am.
To sai me?
Yau ya shi, sannan na biyu akwai abin da nake gani kamar haka ga wasu masu wilaya wanda suke kira kansu 'yan wahada da takaribi.
Na gane.
A lokaci guda ɗaya ya Shek suna kiran wasu haka wayanda ba aƙidan su guda ba, a misali ahli sunna suna kiran su da su yi wahada. So amma sai na ga kaman a cikin gida ga wata baraka tana a cikin gida wanda ta ɗan saɓanin fahimta ne haka, amma ba su kiran wasu masu wilayan akan cewa su zo a yi wahada, ba su magance cikin gida ba, misali ba su magance matsalar da ke cikin gida ba, sun fita waje suna cewa wahada wahada. Shin akwai wani dalili nasu na yin haka nan ko ya Shek?
Gaskiyar magana dama ita wahadan ba gaskiya ba ne, dama wata yaudara ce ta siyasa da waɗansu suka ɗauka, amma abin tausayi wanda ya ɗauki wahada addini. Kuma mu ba mun ce ba ne a ci gaba da faɗa da kowa ba, a dinga sare-sare ba, haka muka nufi ba. Amma fuskan wahadan da aka kawo muna ita ce ba mu karɓa, domin ita tana buƙatar tanazuli, ma'ana sai ka roshe aƙidanka domin ka samu kusaci ga basalafe ko ɗan ɗariƙa. Ita ce ba za mu yi ba, kuma za mu yaƙi wannan kasassaɓar. Wannan almudakhana ne. Da haka maganan cewa wai mutum ya zo ya roshe aƙida ta ka bar wasu abubuwa na mabadi'u ɗinka dan ka samu kusaci ga basalafe, wannan ba zai yi ba. Kuma wahadan nan ba wanda ya cilasta ma wani ya yi ta, dan ba ta yi wa sai sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida ya bayyana. Wallahi ba wanda ya haɗa kan musulmi yau, babu shi. Saboda haka maganan cewa ka zo ka roshe aƙida ka dan ka samu kusacin wani ƙato, wannan wani shirme ne kawai, bai da wani ma'ana. Kuma inda zaka gane siyasa ne, kamar yadda ka faɗa, sai ga ɓaraka ta cikin gida, ga wani wanda yana da ma wulaya da su, yana da wulaya da Ahlul Baiti, amma ana baƙar gaba da shi, amma ana ƙulla kawance da Kirista, ana ƙulla kawance da ɗan ɗariƙa da abin da ya kama da wannan. Wannan yana gwada maka cewa abin ba dan Allah ake yin sa ba. Domin inda ya kamata a jure masaɓanin aƙida da fahimta, In dai an jure ta tsakanin Kirista, in an jure ta dariƙa, a jure ta ga wanda yake da wulaya dan a samu wahadan da shi. Amma hakan bai yiwu ba, hakan bai yiwu ba. In muna ganin abubuwan al'ajabi, kuma muna da tasa'ulati da yawa ga irin wannan nau'in wahada din, wadda ake barin baraka, ake haifar da baraka da wanda yake da wulaya, amma kuma ana haɗin gwiwa da wanda yake Kirista ne. To wayannan dai kawai dama al'amari duk in ya zamba na Allah ba ne, dole sai ya bar gibubbukan da zaka gane in kana aiki da hankali, ka gane shirme ne kawai. Da haka wannan wahada tushen babbar fitina ce a cikin wannan al'umma namu, fitina ce ba karama ba, kuma tana rusa aqida. Ina umurnin ku da kaurace mu wannan wahada din ta rushe aqida. To na'am, sai me?
Insha Allah ya Sheikh.
To muna godiya sosai, to muna godiya.
A tashi lafiya ya Sheikh.
To insha Allah, insha Allah. Da waɗannan ababuwan suna nuna rashin inganci ko gaskiyan abinda masu wahada suke yi. Ba yadda za a yi ka je ka iya jure ma wanda kuka saba da aƙida, amma kuma ka kasa haƙuri ma wanda kuke da wulaya tare da shi. To irin wannan da'awan na neman haɗin kan yana gwada maka cewa ba na gaskiya ba ne. Ba na gaskiya ba ne, kawai yaudara ne, kuma wani hanya ce da aka zo da ita ta siyasa ta wata ƙasa da wasu ke sun su ɗan fara muna. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana? Wa ke?
Sa'ad bin Ali.
To, akwai tambaya ne?
Na'am. Da farko dai ina da uba ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu ahlul baiti. Na'am.
Tsinuwar Allah kuma ta ƙara tabbata akan makiya Allah matsiyata Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Tambaya ne nake da shi guda ɗaya shi Sheikh.
To, Allah ya sa na sani.
Malam, a cikin, kana ji na?
Ina jin ka. Muna jin ka.
A cikin gidanmu ne, to da yake gidan babban gida ne. To su kuma akwai matan yayuna a cikin gidan suna da yawa. Duk da cewa kasancewa sun san ni dan Shi'a ne kuma Rafidi. To su ne sai suke so wai na dinga koya musu karatu haka na Qur'ani da kuma hadisi. Ne ce tambayar a nan shine, su na farko mukhalifuna ne, kuma haka mazajen su gaba ɗaya duniya su ɗaya ne, tunda suna ƙiyayya ne, ba su suke ba gaba ɗaya.
Malam, ka je, akwai mutane kan layi, ka faɗi saƙonka, akwai mutane kan layi. Ko layin ya tsinke ne?
Yawwa, shi ne na ce yanzu misali ta yaya zan gudanar musu da wannan abun?
Ba kace za a koya musu Qur'ani ba ne?
Eh, wai.
Wai mi faɗi?
Irin suka wa'idi haka ta'ala ke ganin nauyi haka ba zan iya ba.
Ai to me naka na koyar da wani abin da yake bata ne, kana itikadi da bata ne? In Qur'ani za su koya, mazajen su sun yarda za su saka hijabi shar'i, shikenan, ba laifi ka koya musu Alqur'ani.
Na'am, to shikenan, wannan da shi ne tambaya.
To na gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Malam, barka da lokaci.
Eh, barka ka dai. Na'am. Wa ke magana?
Muhammad Ibrahim daga Kano.
Malam Muhammad Ibrahim Kano. Na'am.
Malam, tambaya ke gare ni guda ɗaya.
To, Allah ya sa na sani.
Na akwai wani bidiyo haka nan da naga yana yawo na wani ɗaya daga cikin jagorori a nan da yake magana akan mujtahidi.
Jagorori na me?
Cewar akwai adadin kusa.
Waɗanne jagorori na me? Jagororin me?
Na daga cikin jagororin harkar Islamiyya
Okay, na okay, na'am.
Akan cewar idan mujtahidi ya yi fatawa guda uku amma a kuskure ne, to akan taru a tsige shi.
Shin dama wannan yana daga cikin matakan da ake bi gurin cire mujtahidi ko kuma dai babu shi? Wannan shine tambaya na.
To wannan tambaya, wannan magana gaskiya sabon zance ne. Babu wani ka'ida a duniyan Shi'a ta cewa in marja'i ya yi kuskure, kace nawa?
Guda uku.
Babu wani ka'ida wadda aka take ajiyayya cewa in mujtahidi ya yi kuskure uku za a tuɓe shi daga marja'iyya. Domin ita marja'iyya ba ta karɓan hakan, ma'ana ba ta karɓan cirewa. Me yasa ba ta karɓan tuɓewa? Saboda ita ba kyauta ba ce, ba wani ne zai baka ba bale ya ce fidda, ko ba wani yake saka maka ba bale ya cire maka. Ita tana tabbatuwa ne, tara ta yi ne da sharaɗi. Idan sharaɗin da ake nema ka zama marja'i ya cika, to babu daman wani ya zo ya ce ya cire ka daga marja'iyya ɗin, dan da ma ba baka yi ba, kuma ba riga ba ce da aka saka maka. Ina ba ta fahimce ni. Sannan dangana cewa in mujtahidi ko marja'i yayi kuskure, wani marja'i ne ba zai yi wa yayi kuskure ba? Amma ba zai kuskure ba da gangan. Idan marja'i ya bi ƙa'idoji waɗanda suke rattabe, waɗanda ake bi wajen istinbaɗin hukunci, ya bi waɗannan ƙa'idodin ya hitar da hukunci, ko da akwai kuskure a wannan hukuncin, babu mai dama ya zo ya ce mishi dan me, ko kuma ya zo ya ce mishi nan marajan su cire shi wadan ya yi kuskure ɗaya. Babu wannan dalili, ba dai a duniyan Shi'a ba, babu wannan dalili. Ina fata malam ya fahimce ni. Saboda me? Misali zan baka, ƙwararren likita yana iya zuwa ya yi tiyata, ya bi kuma duk ƙa'idojin da ake bi na wannan aiki na tiyata, amma yana iya yiwa kuskure ya faru, wannan mutum ya mutu. Shari'a ana kashe shi? Kana ji na?
Na'am, ina ji malam.
Na ce za a kashe irin wannan likita bayan da likita bi duk ƙa'idodin da ake buƙata na tiyata, ya yi wani aiki, sai wanda ya yi ma tiyata ya mutu a bisa wani kuskure da ya faru daga likitan. Ana kashe wannan likitan? Ana kashe shi?
A'a.
Ana kai shi gidan yari? Eh?
A'a.
Za a amshe mai certificate, za a amshe mai certificate a ce yanzu shi ba likita ba ne tun da ya kuskure? To layinka yana tutsu. Ala ayyi halin, ita marja'iyya ba kyauta ba ce da wasu ka taruwa su baka bale su ce ba mu abin mu. Ba riga ba ce da ake sawa mutum balantana a ce tuɓe muna rigan mu. Ita tara ta yi ne da sharaɗi. Idan har ka cika wa'annan sharuɗan da ka zama marja'i, to wani maganan na yi kuskure ɗaya, na yi kuskure biyu, ya yi kuskure uku, a taro a tuɓe shi, sabon zance ne, bai da asali. Ina fata ka fahimce ni. Akwai wani tambaya?
Na gode sosai.
To na gode sosai, insha Allah. To Allah ya muna jagora. Na gode sosai. Na'am, salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akwai aqwal da ya jama'a wanda ita sha'ani na
Albishiri ko can garin kasha na zan sani albishiri, ko Fatima babar ku ce za ta kai ni gari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ake magana?
Musa Shehu Musa Jos.
Kai, Malam Musa Shehu Musa.
Na malam, fatan alkhairi.
Ina amsawa.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah, ina jaddada mubayata ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wala ahlul baiti.
Ta ƙara tabbata ga Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa da jirgin Muawiya da jirgin Kabaira ɗan Hindu.
Ba jirgi ba,
da al'umma da suka ce Imam Hussein, Allah ya tsine musu albarka.
Jujin kaba'ira yake, jujin kaba'ira, ba jirgi ba.
Na'am malam.
Jujin kaba'ira ɗan Hindu.
Na'am malam.
To la'anahumullahu la'anan wabila. Na'am, akwai tambaya ne?
Ilahi ya
Na'am malam. Malam, game da karatun da muke ta ƙishin ruwansa, alhamdulillah an fara magana fikihu.
Ok, an fara, muna ma son mu ƙara lokaci.
Na'am, malam, kamar ruwa da ya zama na bai kai adadin furri ba, kuma najasa ya shiga cikin sa ya taɓa shi. Idan aka dafa shi, ruwan aka dafa da ruwa ya tafasa, yana iya kawar da wannan najasar?
Za mu zo ga cikin mutahharat, daga cikin abubuwan da suke mutahharat babu wannan zancen. Za mu je, bari kora, akwai ababuwa kwara 10 zuwa 10 waɗanda suke tsarkake abin da yake da najasa. Za mu zo wajen in Allah ya yarda.
Okay.
Za mu zo wajen kurkusa, yalla ma karatu ɗaya na biyu za mu zo wurin in Allah ya yarda.
Ok, na ga malam masallaci.
Eh, haka ne.
Akwai malamin almarhum yana cewa dama haka ya kamata wai Malam zuwa masallaci.
A riga. To Allah ya bada jagora. Insha Allah.
Malam, sai kuma malam dogon tambiya, alhamdulillah malam, wallahi duk abubuwan da kuke faɗa mana, karatun da kuke mana daga imamai yana ƙara tabbata.
Alhamdulillah.
Malamin da ya fito magana akan matsalar sabai ya goyi bayan wannan siddiƙan ya faɗi ba nauyi ba.
Eh, da gaske ne, ai da ma.
Mun ji wani prof mai taken prof. Limami babban masallacin juma'a, amma yana magana akan rikici matsala ta fara tsakanin Nana Fatima da Abubakar, yana magana me amfanin ta, me muke so magana dai kamar wani gagge ne yake magana.
Kasa duk lokacin da ya shigo wannan ɓarayin sai kaga duka bai da wata hikima a kai. To insha Allah, Allah ya mana jagora. Allah ya mana jagora. Tambayoyinka sun ƙarasa. To, na gode insha Allah. Na'am. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Maulana, wa ke magana? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, layin sai ya tsinke. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, shekuna, wa ke magana?
Ya Sheikh Ahmad Arabi ke magana.
To, masha Allah. Mutanen Yobe, ya harkokin rayuwa?
Alhamdulillah ya Sheikh.
To, na'am.
Da ƙoƙari muna Alkhairi.
Sannu malam. Alhamdulillah, Allah ya mana jagora.
Amin insha Allah. Ina sake jaddada wilaya ta ga manzon Allah da ahlul baitin Nabi alaihi salam.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu ahlul baiti.
Tsinuwa da la'ana ta sake tabbata ga makiya Allah Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa da sojojin su na jiya da na yau.
Na'am, la'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Na'am ya Sheikh, wasu tambayoyi ne garan nan kwara biyu haka ne.
Kwara biyu, to ina ji. Na ɗaya.
Na'am ya Sheikh, tambaya na farko, akwai karatu da kuka yi akan aske gemanya ga mumini.
Haramun ne.
Gashin gemu ke.
Haramun ne.
To ya Sheikh, to ba tura wannan karatuttuka tambayoyi sun bi ba, shin wai mutum yana iya ai ya rage ko kuma duka dai ba a buƙata hakan ma?
Duka su dai abin da yake a fatawar marja'iyyar mu haramun ne. Haramun ne aske gashin geme ko da ka kama wasu ɓangarorin shi ne dai, shi haka ake barinsa. Wannan shi ne fatawan Said Sadiq Shirazi. Na'am.
Na'am. To insha Allah sai tambaya ta ta biyu.
To, na'am.
Na game da wani club ne da yake yawo nan cikin ƙasarmu Najeriya game da sha'anin ɗaukan makami ga 'yan uwa suke ta yin magana. To abubuwa ya Sheikh yana shakkala mana damuwa mu nan area mu. To shi ne muke tambaya shi ya Sheikh, hakan shi na iya yiwuwa ga muminai ne? Yanzu sun yi wani sa'ayi na fito na fito ga hukuma wadda suke rayuwa ƙarƙashin ta, wadda ita ba hukuma ba ce, ya ake cewa da Hausa?
Ba Bahaushe ba ne kai.
Bayarabe.
Ok, Yoruba ne. To, ga yi maka zagin gaba, kana nufin kama a ɗau makami a yaƙi hukuma ko menene kake magana?
Yawa, a ɗauka a yaƙe ta kuma da to shi ne tambayar, shin shi yana yiwuwa ga muminai na su yi hakan ga
To.
A irin wannan yanayi da muke ciki?
To, kamar wannan na ga kwanan baya ɗin nan duka an yi ta tarzoma, an yi ta maganganu a kai.
To amma abin da yasa ni ka san ɗabi'una ban cika shiga kowane irin magana ba.
Na'am ya
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ina ganin kawar maganan ba ta da fa'ida.
Na'am.
Daga rashin fa'idan zancen da su waɗansu da ni jiya daga cikin 'yan harka waɗanda ke cewa kamar za su iya ɗaukan makami in wani abu ya faru, misali ga jagora, da waɗanda ke wayo wuyana wuyana gar a yi haka, sai ni ga duk waɗannan magana ne wadda ba ta da mahallin da mutum zai tsaya ya bata lokaci.
Na'am.
Abin da yasa nake kallon haka, wannan ra'ayina ne.
Na'am.
Wannan ra'ayi ne, ba abu ne da na karanto a Ƙur'ani ba, ra'ayina ne zangai gaye da ka tambaye ni. Naka ne ka yi amfani da wannan ra'ayin, naka ne ka watsar da shi. Wanda ya ji kuma nashi ne ya kalli wannan ra'ayin da idon basira da kuma hankalin da Allah ya bashi, kuma in ya ga dama ya watsar da wannan ra'ayin. Amma ni a nawa hange da nawa nazari da nemi wannan kadiyan da duk hayaniyar da aka dinga yi, sai ni ga ɓata lokaci ne. Abin da ɓata lokaci shine da wanda yake cikin harka islamiyya misali da ke cewa in an yi, muna jin wata rigima malam kusan ka zan tsaye da layin nan. Gaskiya malam.
Na'am.
Ina akwai rigima inda kake, ba ni jin daɗin sautin nan.
To.
Ko mu
katse shi. Na saurare.
Okay. Abin da yasa nake cewa shi wannan maudu'in da nake gani aka ta wadda kake tambaya kuma nake ga ana ta kai ruwa rana a kansa bai da mahalli wanda ya kamata a tsaya a ba da a bashi lokaci. Malam, ka jira mu mu ƙare ansa wannan tambayan, ka jira mu mu ƙare ansa tambayan nan da Allah. Kana ji na? Salamu alaikum. Malam, ka jira mu da Allah mu ƙare ansa tambayan nan, ka jira mu. Na'am. Abin da yasa nake ganin wannan tambaya ce wadda bai dace ko ƙadiyya ce da bai dace a tsaya ɓata lokaci akan ta ba. Kasantuwan shi abin da ake magana ɗin, ni a nawa hange, a nawa nazari, ba zai taɓa faruwa ba. Me yasa ba zai taɓa faruwa ba? Ita tafiyan ne kanta takuna bata shirye haka ba, bata kuma tanadi haka ba, kuma ma ba za ta iya haka ba. Balantana har a tsaya ana rigima ana gaddama ɗin a za mu yi ana ga ku yi. Ita kanta tafiyan ba za ta iya yin haka ba. Da haka sai na kalli wannan mas'ala kaman ka zo ka iske wasu mutane sun haɗu ana tattaunawa. Tattaunawan da ake yi shine ana ta mitin. Wasu na cewa waɗanda suka mutu a garin nan in sun ka dawo a tsakiyan gari za su zauna ko za mu hida musu wani fili ne gefen gari, sai a dinga rigima. Wasu na ce a ai ƴan uwanmu ne, mu ba su in sun dawo su zauna a tsakiyar gari, suna cewa ba mu yadda. To kaga dai irin wannan muhawaran ba ta da amfani. Rashin amfaninta, wanda da ya mutu ba zai dawo ba ɗin. To nemi ne a tsaya a ci baturukka. So daga ita tahiyar kanta abin da nake kalla da kuma abin da ya faru da tajriba ɗin da ni nake da shiya, ba za ta iya ɗaukan makamin ba. Ko da ta so ta ɗau makamin ba za ta iya ba. Bale har a tsaya a ci baturukka akan ta ɗauka ko gar ta ɗauka. Za ni ba da misali wanda na faɗa ra'ayina ne. Akwai faɗan Allah subhanahu wata'ala da ke cewa wa'iddu lahum man istata'tum min quwwatin. Ku yi tattale wa maƙiya abin da kuke da iko da shi na ƙarfi. Ma'ana ku tanadi dukiya da dawakai da kayan yaƙi, duk abin da kuke buƙata yake iya firgita maƙiyi, to ku tanade shi. To kaga in muka kalli ita wannan tafiya ɗin ba ta da wannan, ba ta da wannan tattale ɗin. Mu ɗau misali da ƙungiyar Hezbollah. Ƙungiyar Hezbollah tana da cikakken tattale a ɓangaren ilimi, tana da cikakken tattale a ɓangaren tattalin arziki, tana da cikakken tattale a kan saƙafa. Misali, ƙungiyar Hezbollah babu wata waya a duniya ta maƙiyanta da ba ta iya wa kutse.
Babu wani manhaji a duniya na maƙiyansu da ba su iya ma kutse su saci labarai. To kaga waɗannan na da isti'idad da kafa'a ta fito na fito. Amma kaga in muka ɗauko ɓangare na 'yan uwanmu na harka islamiyya, ina ga ko wata police station ƙwararra guda zai yi wahala su mata leƙen asiri ko su mata kutse ta waya ko leƙen asiri, zai yi wahala. Sannan abin da ya faru da abubuwan da shi jagora ya yi gayi a baya suna gwada muna ba zai yi ba. Wannan ra'ayi na nake gayi. Misali, a kafin waƙi'an Zaria, malam ya sha faɗan cewa a rosa muna gida a yi roshe-roshe, ya sha faɗa. Akwai wurare daban-daban da ni akwai sanda ma ba irin a filin wa'azi ba, a gyalle su a irin zama da ake yi na bayan lasar, ya taɓa gayin haka a gabana, inda yake cewa wane ne yake tunanin wanda ya tara jama'a kamar haka, ka zo ka sa bindiga fum fum ka harbe shi, ka harbe shi, sai ka je ka kwanta lafiya. To amma lokacin da waƙi'an Zaria ya abku, to wannan ababuwa da yawa sun bani mamaki, kuma sun sa na yi wani sabon lissafi ta yadda hakan na faruwa. Misali, sai zama duk waɗannan ababuwan ba su faru ba. Awalan, an yi roshe-roshen, su ‘yan uwan ba su ɗau mataki ba. An yi kashe-kashe, su ‘yan uwan ba su ɗau mataki ba akan wannan kashe-kashen da aka yi. Tahiyan bai yi nisa ba, aka dare gida biyu tsakanin 'yan taraci da 'yan likimo. Nan ma aka dinga cin baturuka. Wannan fa duk jagora yana raye, duk jagora yana raye, ba kashe shi an kai ba, amma haka ya faru. To la samahalla, inda kashe shi aka yi, to da ina makoman tafiyar? Sannan mu sake lura da wasu ababuwa waɗanda bayan da duk waɗannan abubuwa misali suka faffaru, waɗanda za mu ga cewa su waɗanda abin ya shafa ko ‘yan uwan ba su yi abin da ya dace ba, wanda ke iya nuna cewa eh, suna da jur'a da ƙarfin halin su yi. Mun sha gani so da yawa ubbatu daim da fida'iyun, irin waɗanda suka ƙure a irin wannan manhaji nasu, za ka ga ko da mutum ɗaya ne yana iya yunƙurin harat wani shugaba wanda musu zalunci. In ba da ɗan ƙaramin misali, Muntazar Zaidi. Muntazar Zaidi ɗan Iraki ne, ɗan jarida ne. Amma wannan ɗan jarida, lokacin da Bush ya kawo wata ziyara a Iraki, Muntazar Zaidi ya yi nasara, yana daga waɗanda aka ɗauka wanda za su ɗauki bidiyo ɗin jawabin Bush, ina nufin Bush ɗa. A haka ya unhwani da wannan dama, bai da bindiga, bai da gora, bai da yuka, ya ɗauku buccansa ya jehi Bush, ya duka, ya sake ciran na biyu ya wurga mai. To amma kalla, har Buhari ya ƙare gararan ban mulki ne, ban tunani akwai ɗan harka da jefe shi da fiye wata, ban tunani. Haka El-Rufa'i har ya ƙare gararan basa, ban tunanin ya taɓa hita wani taro da ƙyar saboda wani ya kawo mai ɗauki an murƙushe shi. Ban san akwai wanda ya gwada ba, tana iya yiwuwa wani ya gwada, ni ne ban ji ba. To faruwan waɗannan ababuwa da suka faru da yadda aka aikatar da wannan ta'asar, la samahalla, ko haka ya koma faruwa, in dai waɗannan da muka sani, ba abin da zai faru. Magana ɗau makami babu shi. Don me? Ba na tunanin akwai wata da'ira ɗaya. A yi haƙuri, wannan tambaya ne wani mai, kuma ina faɗin ra'ayina ne. Ba na tunanin akwai wata da'ira ɗaya wadda take da tanadi na miliyan 10 don in rigima ta tashi babba. Ban tunanin haka. Wani makaɗin gargajiya yana cewa, yake wani makaɗi ne na gargajiya yake wata waƙa, sai yana cewa daga mai satan jikka 80 har aka dawo fan 80, ya ce ban ɗauki barayu, ban ɗauki barayu ne ba shagu. Yace da mi suka ci, mi za su kyauta, da mi suka belin mai kalangu in rigima ta tashi babba. Mu kalli sanda an kai waƙi'an Zaria, ana yin ta, gwamnati ta tsaida motsin 'yan uwa gaba ɗaya.
Da saƙon da ta aika ma ƙungiya na Union cewa ta hana kowa ya ɗauki 'yan Shi'a. Daga nan aka tsaye da duk wani mai yunƙurin ma ya kai agaji ba zai iya tafiya ba. Mu ɗau misali irin waɗannan masu ƙoƙari Harisawa, ban tunanin suna da tsari irin na motoci na in ta tashi a zabura aje, duk waɗannan abubuwan babu su. Saboda haka ɗaukan makami yana da buƙatan tattale, yana da buƙatan manyan kuɗaɗe, domin yanzu ita Najeriya tana budget na triliyoyi ne take yi. Ban sani ba jam'in triliyon nawa zan cewa. To zan ce triliyon da yawa, za ka ga tana budget ɗin kusan triliyon 50 da wani abu da wani abu da ya kama da wannan. To ga a bisa ga ƙa'ida ta wa a'iddu lahum mastata'tum min alquwwa, ya kamata wanda zai ƙalubalanci wannan nizami ya zai yana ko da aƙalla triliyon 1 ne. To saboda haka a gurguje, ni a nawa hange wani abu ne da bai yiwuwa, bai ma dace a tsaya ana rigima ana gaddama ba akan su suna cewa za su yi, ai ba za a iya ba, domin wanda an kai na farko gwaji ne, kuma ba abin da an kai, babu abin da aka yi. Sai dai mu ce Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, kada ta koma faruwa. Kuma abin da ake magana in ya faru za mu yi kaza, kar ya faru, ko ya faru ba abin da za a yi. Wannan nazariya ta ne, domin iya abin da an kai ta'asa da ta'addancin da aka yi a Husainiya, da ta'addancin da aka yi a Gyallesu, da ta'addancin da aka yi a Darul Rahama, da duk iya abin da aka yi wanda bai motsan da su gwamnati ta sha da ƙyar ba, kada wani ya koma mafarkin cewa wai in an yi kaza zan yi kaza. Gaskiyar magana, ina ganin wannan kawar abin da Bahaushe ke cewa kawai a tsotsayi ne kawai, wai ramamme ya zagi maye. Abin da zai faru kenan kawai, sai dai mu ce tsotsayi ne kawai da ramamme ya zagi maye. Amma maganan cewa wai in aka yi kaza za a yi kaza, gaskiya ba zai faru ba, ba zai faru ba, in dai waɗannan mutanen da na sani ne. Don me? Da wannan dalilin abin da ya faru din ya kamata Najeriya ta hargitse, shine abin da ya kamata in an shirya din. To amma rashin waɗanga ababuwa din, ma'ana tattale na dukiya da tattale daban-daban na ilimin da zai daidaita su da kafaɗun irin sojojin Najeriya da abin da ya kama da wannan, ba shi. Wannan yasa sai nake ganin babu ma ahammiya din a tsaya a ci baturka da caji akan wai wannan yana maganan in an kashe jagora za mu ɗau makami, ba za mu yadda ba. Wannan ce a bai kamata ku ɗau makami ba. Ba zancen ma gaba ɗaya babu shi. Ai an gwada, kuma da aka gwada ɗin ba abin da aka yi. Saboda haka ko na bin la sama Allah zai faru, ba abin da za su yi. Saboda haka ni kawai ina ganin wannan magana ce wadda ba ta da asali. Amma in kana magana ne akan cewa shi ɗaukan makamin karan ka zabta, mu koyarwar mu bata tanadi ɗaukan makami ba a yi khuruj ga hukuma sai da wasu dawabit, sai da wa'insu dawabit muqarrarai gun fuqaha. Na'am, amma Allah yana cewa duk wanda ƙetare muku iyaka, ku ƙetare mai iyaka da gwargwado da ƙetare muku iyaka. Ba shine saura ka ɗau makami ba, ka yi tawaye da sahe, ƙarfe 9 na sahe a murƙushe ka 11 rana ko 12 rana. Wannan ba shine hita ba, ba shine kuma khuruji ba. A'a, aƙalla a yi gumurzu da kai, yalla sai an tsaya ko ka yi nasara ko a yi sulhu da kai. Ma'ana ka kai jan wuyan da ɗayan biyu, ko dai a gaza nasara a kanka, ko kuma ka yi nasara, ko kuma a'a an kasa nasara a kanka, kai ma baka iya nasara ba, a ce a zo a yi sulhu. Amma daidai dan ka motsa ne wub ka tashi ƙarfe 9 na sahe, kamin 12 an gama kalaci da kai, an murƙushe ka, wannan ai ba saura ba ne. Saboda kai jama'a, al'amarin nan da muke gani ba adifa ba ne, ba adifa ba ne. Wannan shi yasa na tsarkake ma mimbari na da wannan zance, saboda ni mamaki abu yake bani. Ana ta muhawara, wasu na cewa za mu yi, wasu na cewa ba za ku ga ku yi, ba ma zai yi ba ne, saboda wannan tajriba ta wadda ta faru a baya ga abin ba kuma ga wani abu ba. Saboda kada wannan kawai ruhi ki gani da kawai magana ta fatan baki, amma ba abin da zai faru. Wannan kuma ni ra'ayi na ne, ra'ayi na ji lokacin da wani na magana zai ruwa kankara, ni wanda da kaina ni ne ruwa da kankara, wanda ke buƙatar ja na kuma ni kawai na faɗi ra'ayina ne. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, wa alaikum salam.
Maulana, barka da dare ya.
Barka ka dai, wake magana ne?
Kana magana da Ibrahim Kano.
Malam Ibrahim Kano, na'am.
Wancan satin da na ba yake ba taɓa samu ba sai a ranar aka da
Na'am, to Malam Ibrahim, muna jin.
Cewa yawa na gudanar da tambaya ta to ne ne da ƙara da shi ne ya shi sati zuwa ne da nuna amsa.
Sai ce.
Na ji karatun kamalan kamar yadda kake fitar da ni akan rashin halaccin bin ama sallah.
Eh, ba ni ne nace ba.
Yanayin mu yadda muke a lungu ne ya zama da cewa eh.
Ina ji.
Duba da yadda yake mu a yawa, duba da yake yadda muke mu a lungu ne, babu kusan jagorori waɗanda ya zama da suke gudanar da harka ta ibadat. Kusan ama ɗin su ne limamai da shauransu. To shin a aƙida ta ya halasta ya zama da cewa in bi su, duba da yanayin babu wani jagora wanda ya zama da yake da irin aƙida ta sallah, ko kuma kawai in yi haƙuri in yi itikadi na a cikin zuciyata in dinga gudanar da sallah ta ba tare da na bi su ba?
Malam, matukan ba halin taqiya ba, ba abin al-mukhalifun sallah. Kai sallan ka a gida ko ka je masallaci kai abin kai ɗaya. In dai ba wani abu ne wanda in baka yi bi su sallah ba akwai ta cutarwa a dukiyanka ko jininka ko abin da ya kama da wannan, ihtiyaran ba abin al-mukhalifun sallah, malam. To ina akwai wani tambaya ne? To, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Akan kallon yawa, kana magana ne da Hassan Mika'ilu Sa'id da ke Kano.
Hassan Mika'ilu?
Sa'id da ke Kano.
Na'am, Sa'id, to Kano. Na'am.
Akan kallon barka da
Ah, barka ka dai. Eh, na'am, insha Allah.
Masha Allah. Tambaya ce da nake ta kamar guda biyu haka.
To, na ɗaya.
Yawa, ta farko, idan ka rubuta sallan juma'a.
Malam, sautin nan yana katsewa, ba a ji.
Na'am.
Ba a ji, kace tambaya ta farko.
Network na shan wahala. Hello?
To, malam, bana jin ka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Muhammadu ne da.
Muhammad daga ina?
Muhammadu daga Gure.
Muhammadu daga Gure. To, Malam Muhammadu Gure. Na'am.
Na muna tambaya.
Eh, ji.
Ana wani ma ne ma'ana.
Menene?
A cikin karatu ke.
Malam, bana jin ka.
Na?
Ba sauti wata mai kalmomi. Waɗanne kalmomi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Sunana Muhammad Fasihul Lisan.
Malam Muhammad Fasihu Lisan daga ina?
Daga Libya a kan kalla.
Masha Allah, ina ji.
Insha Allah, to akan makala tambaya na shine, ina da tambaya ne guda biyu.
To, na ɗaya.
Tambaya na farko shine, yawa, akwai wani ruwaya da in ban manta ba tun ina yaro haka. Babana ya sanar da ni ruwayan cewa Wata rana Imam Ali alaihi salam Imam Ali alaihi salam yana tafiya, sai ya haɗu da Iblis la'ananne.
Sai me?
Sai Iblis yake gaya, sai ya haɗu da Iblis la'anatullahi alaihi. Ya haɗu da Iblis, sai yake cewa Iblis ya bashi labari.
Ya bashi labari? To fa, to wannan yanzu matsalan ba mu sani ba, ɓangaren mu ne.
Kan wani abin da ya gani, sai Iblis yake cewa to zai bashi labari akan wasu mutane da suka gabace shi, mutum da suka gabace shi. Hello?
Ina ji kuma ji.
Eh, sai yake cewa mutane biyu da suka gabaci Imam Ali alaihi salam, ma'ana Abubakar da Umar kenan, la'anatullahi alaihi.
Alaihi na'am.
Sai Iblis yake cewa ya haɗu da mala'ika Jibril, ya yi tafiya da shi zuwa cikin wuta, suka tafi, suka tafi, suka je har dalkil asfali minan nar. Sai yake cewa ya ga fuskokin mutane guda biyu. Ya ga fuskan Abubakar la'anatullahi alaihi da Umar la'anatullahi alaihi. Shi ne akan makalawu tambayan da nake shine, kun tsayi akan wannan ruwaya ɗin?
To, ta fuskan da ka kawo cewa shi ya haɗu da shi alaihi salam kamar wa ne da suka yi haɗuwan shi ba mamaki ba ne, su wannan kamar su yana faruwa gare su a wurare daban-daban, amma ta wannan fuskan ban tsaye kan shi ba. Amma magana na dalilan cewa an ga Abubakar da Umar da su Mu'az bin Jabal a cikin akwatin nan wutan jahannama, ka nemi wani littafi da ake kira Jaza'u A'da'u Zahara fi Darid Dunya. Saurara ka ji, wala ka gane sunan littafin Jaza'u A'da'u Zahara na Hashim Bakhrani ne, shi ya wallafa shi. Kawai ya yi sa ne ya kawo ruwayoyin da ke nuna azabar da Allah ya tanada wa Abubakar da Umar da irin su Aisha da Mu'az bin Jabal da duk waɗannan munafukai ɗin. Saboda duk irin waɗannan na riwayoyin da ke magana an gansu a ƙarƙashin wuta a cikin akwatin nan wutan jahannama ana azabtar da su, yana nan sajjale a wannan littafin. Ka nemi wannan littafin. Amma ita wannan muhawaran da kake magana ban tsayu akan ta ba. Amma madmun ɗin abin da ke magana ɗin, ka koma mu wannan littafi, za ka ƙarin bayanai da sauransu insha Allah.
Na, insha Allah, kan kalla. Sai tambaya na biyu akan kalla.
To, menene?
A tarihin addinin musulunci gaba ɗaya, tun bayan rabuwa da aka yi na wasu da suka kira akan su sunna da kuma murafidawa shi'a. Akan kala, ko wani waƙi da ya taɓa nuna
Wani waƙi da taɓa nuna me? Ban ji ka ba, sautin ya katse.
Kamar yadda shi'a a kullum wasu ɓangarorin shi'a suna ƙoƙarin taimakon ahlus sunna, ɓangaren yaƙi ne, ɓangaren kuɗi da sauransu. To akwai inda su a cikin tarihin addinin musulunci. Insha Allah. Na'am, so hello.
Ban ji ba. Eh, yanzu dai ka ƙara gayi. Kace akwai wani
Akwai wani taimako da ahlus sunna kamar yadda shi'a suke taimakon sunna a ɓangarori daban-daban, ɓangaren yaƙi ne, ɓangaren taimako ne dai, taimako dai, taimako da ya zama na cewa shi'a suke ba da su. Ahlus sunna sun taɓa taimakon shi'a a wani lokaci? Kamar yadda muka ga shi'a suna yawan taimakon sunna, har shi'a suna ba da ransu.
To, in kana magana ne akan irin siyasan yau ta Iran, wadda take miƙa ɗanye da busasshe da abin da shi'a ta gada da wanda shi'a ta nema akan hidindimu na ƙadiyoyin ahli sunna, zan ce maka ban tunanin a tarihi haka ya faru. Domin ai ana maganan tarihi, ana maganan daula ce ta Banu Umayya. Daular Banu Umayya ta yi kashin 'yan shi'a ne. In ka zo daular Abbasiyya, ta yi kashin 'yan shi'a ne. In ka zo daula ta Almamaliku, ta yi kashin 'yan shi'a ne. In ka zo daular Otmaniya ta Turkiya, ta yi kashin 'yan shi'a ne. Sannan duk iya waɗannan daulolin bayan na Turkiya, irin Saudiya da ta ɓangare, duk su ma abin bai canza ba. Muhammad bin Abdul Wahhab so da yawa ya taɓa kai hari Karbala, ya swace duk zinari da dukiyar da 'yan shi'a suka tara a kabarin Imam Hussein alaihi salam. Ya taɓa fashi a wannan wuri, ya karkashe bayan Allah da yawa a Karbala, ya kai Wahabiyawa sun hari Karbala. Saboda a tarihi, misali a ce wani jigo na ahli sunna ya ƙone kansa da duk abin da ya mallaka domin wani kadiya ko wata siyasa ta shi'a, tarihi bai tabbatar da wannan ba. Wannan fakatin yana muna iya gani, kuma wannan kuma siyasa ce ta Iran ita ta ginu akan wannan, wanda kuma dole wannan abin yana cutar da 'yan shi'a, kuma ya cutar da aƙidan shi'a da 'yan shi'a ɗin kansu. Wannan wani zahiri ne na abun da yake tabbace.
Na'am, to sai me?
Insha Allah.
To, na gode.
Insha Allah, iya tambaya na ke.
To, ina godiya. To, bari mu ɗau wannan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah nan naka bai. Mu ba wani wuri. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Wa ke magana?
Kuna magana da Muhammadu Nura daga nan Bamako.
Okay, Muhammad Nura Bamako, Mali. To, muna jin ka. Akwai tambaya ne?
Insha Allah. Oh, akwai tambaya, algawata. Tambayar da ke gare mu. A misali, kamar a nahiyar mu nan ta Afirka, irin a Najeriya, Nijar, Mali, Ghana haka, da muke da ba mu da maraji'ai a Shi'a. An malaman da gare mu, yalla ko suna da damar raba rawuna da wasu ɗalibai a kan su tai su yi tabligi, kamar yadda muke ganin kamar Iraki da Iran da sauran inda akwai maraji'ai suna ba da rawuna ga 'yan tabligi haka.
Shi naɗa rawani ba ya ratayu ba ne ga marja'iya, ma'ana a ce wanda zai ba da rawani sai marja'i, ba haka ba ne. A ba da rawani ya danganta da wanda aka ba, yana da kafa'a, ya cancanci ya ɗauki rawanin ko ya aza rawani ɗin nan, yana da wannan ilimi na addini wanda yake mayar da shi hujjatul Islam, wanda in an tambaye shi kan addini yana iya ansawa. Da haka ba a ce sai wanda an marja'i mujtahidi yake ɗora rawani akan wani ba. Ban tsayu akan wani dalilin da ke cewa wanda an mujtahidi kaɗai yake iya ɗora rawani akan wani ba. Amma dai abin da muka sani shine ba a ɗora rawani ɗin ga wanda ba, misali, ba ya cancanta ba ne da kafa'a ilmiya ta wannan, domin wani amana ne na, me yake da suna, na addini. Kamar misali mutum ne wanda ba jahili, sai a sa mai abaya, bayan an sa mai abaya a kuma ya bugo rawani, ya riƙo wani carbi mai kabri, tubarakallah, sai ya riƙe. To kaga ai ba sai an faɗa ma abin da zai faru ba. Kai in ka gan shi, mazhar ɗinsa yana gwada maka mazhar ne na ulama'iyya, amma kuma shi fanko ne, jahili ne. Sannan tasarrufat ɗin da zai yi da wa'annan kayan aibi ne da zai koma zuwa ga wa? Zuwa ga malamai. In ka iya mai tambayan addini ma ba zai iya ansawa ba. To wannan ne yasa ba a ba da shi ga waɗanda ba su da kafa'a. Amma dai maganan cewa aza rawani sai wanda an mujtahidi, a'a, akwai dai musta wanda mutum yake iya kai a hauza a ɗora mishi rawani. Mai ɗora rawanin nan ba dole sai mujtahidi ba. Na'am. Akwai wani tambaya ne? To, ina godiya. Na gode sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato malam, barka da yamma.
Barka ka dai.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Kana magana da Salihu Muhammad ne daga Gumel.
Malam Salihu Muhammad Gumel.
A dama ni ina da tambaya ne, ko in ce ina son a mun bayani da Allah kan sababi na saukar wata aya daga cikin Suratul Baqara, aya ina jin ta 206 ce in na kiyaye. Ana ji na?
Ina jin ka.
Yawwa, shi ne ayar da nake so zan faɗa ma. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Wallahu ra'ufun bil ibad.
Ka ƙarasa?
Eh, na ƙarasa ƙarshen ayar.
A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira, a sanda zai yi hijira a wannan dare, kafiran Quraish sun yi mummunan shiri, sun zaɓo ƙatti majiya ƙarfi, sun ba su takubba akan su faɗa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi.
To sai a wannan daren Annabi Rahama yana so ya musu burumdawawa, sai ya buƙaci ɗan uwansa, ƙaninsa Imamu Ali alayhi salam, ya kwanta ya lulluɓe da bargonsa, su ci gaba da fakon Imamu Ali da zummar manzan Allah ne shi ya hijira. To shine sai Imamu Ali alayhi salam yi kuka, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mishi, kana tsoron mutuwa ne? Ce a, ina kuka ne tausayinka na abin da zai same ka da mummuna ya shafe ka. Ya ce masa, ya ɗan uwana, ya ce mishi, idan na kwanta za ka tsira? Ce ya ce shikenan, sam'u wa ta'a. Sai Imamu alayhi salam ya lulluɓa da wannan bargon. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Jibra'ilu da Mika'ilu, zan sa rayuwan ɗayan ku tafi ta ɗaya tsawo. A cikin ku wane ne yake buƙatan ya zai sadaukantar da nashi rayuwa akan ɗan uwan shi? Jibril ya nemi tsawon rayuwa, Mika'ilu ya nemi tsawon rayuwa. Nan ne Allah subhanahu wata'ala ya musu alfahari da Imamu Ali, ya ce to ku kalla can a doron ƙasa, ga ƙanan manzan Allah can ya zaɓi rayuwar manzan Allah akan rayuwarsa, ku je ku kare shi. Shine Jibril da Mika'il suka zo, ɗayan yana Jibril yana akai ga Imamu Ali, Mika'il yana a gun cinanuwansa, suna cewa muna maka jinjina ya ɗan Abi Talib, da kai Allah yake yi wa mala'iku alfahari a sararin samaniya. Saboda haka sai Allah ya saukan da wannan aya, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Ma'ana daga mutane akwai wanda ke bayar ya sayar da rayuwansa ta zama fansa dan neman yarda Allah. Shine Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi. Sai me?
Na'am.
Na'am.
Masha Allah.
To na gode.
Malam, sai
To fi amanillah Malam Salihu, muna gaida sauran mutane a Gumel gaba ɗaya, muna gaida su insha Allah. Na'am.
Daga masana kuka.
Alhamdulillah.
Nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ɗawisu ɗan narji su ka zama abin fahari. Mulkin ka ya fi na Ali Yakubu ya fahari. Hatta Suleiman bai da haibar ka ya kamari. Ka zarci Askandar a gaishe ka ɗan bashari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Allah gwada mana wagga daula mu sha garari. An kau da duk
Bari mu ansa tambayoyin waɗansu daga tambayoyin da suka zo mana na murya.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Fatan malam ya wuni lafiya. Malam, muna da tambaya ne nan. Malam, a wannan zamani ya kamata ɗan Shi'a ya ta'amali da irin waɗannan ƙungiyoyi da ake kafawa domin haɗin kai? Kaza an ce a zo a haɗu ɗan ɗariƙa, ɗan Izala, ɗan ɗariƙa, ɗan Shi'a, a zo a yi haɗin kai a gari haka ko kuma jihohi haka da makarantu, a ce a zauna a yi. To ya kamata ɗan Shi'a shi ya kasance?
Wannan yana tambaya ne yake cewa a wannan lokaci ya kamata mutum ya yi ta'ammuli da ƙungiyoyi irin na haɗin kai wayanda ake kiran gama garin mutane, aƙidu da sauransu. To abinda kamar na amsa wannan tambaya da wani ya kira ɗazun nan, cewa mu ba muna da'awa bane akan a yi faɗa makwabci da makwabci akan saɓanin aƙida, amma abinda muke cewa ita aƙida tsada gare ta. Ita aƙida da rayuwa ake fansanta, akan aƙida akan ba da rayuwa domin ita ta rayu. Saboda haka irin wannan ingiza mai kan turo da 'yan wahada da 'yan takaribi ke ma al'umman mu a yau, yaudara ne irin ta addini, 'yan siyasa ne ke wasa da aƙidan mutane. Ba naka bane ka dinga tanazul akan waɗansu mabadi'u ɗin aƙida ka dan ka zauna lafiya da ɗan ɗariƙa ko ka zauna lafiya da basalafe da abin da ya kama da wannan. Ita aƙida tanazul na da wata ɗabi'a, duk sanda kana bisa wani matsayi an ka ciyo kanka ka zama mai sauƙin kai, ka sauko a matsayi daga na 10 zuwa na 9, to haka kuma za a koma matsa ma sai ka sauko zuwa na 8, kamin ka ankara an kwance ma siddi gaba ɗaya ka sauka. Saboda haka ita aƙida babu saranda a kanta. Shi Allah subhanahu wata'ala yake cewa manzala sai sallama alaihi ya faɗi wa kafirai, lakum dinukum waliya dini, addinin ku yana gare ku, nawa yana gare ni. Babu mudahana akan aqida. A haɗu a kasuwa, a haɗu a ɗamun aure, amma magana aqida ka rage wuta dan wai a zauna lafiya, kuma wannan yaudara ne. Saboda haka dole ne ka san yadda za ka rayu, Cewa in ka yi wannan yana roshe ma aqida, dan ga sunan muna gani aqidan ta roshe tasu, ta yi arha. Allah ya kare mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Sheikh, barka da wannan lokaci, an tashi lafiya? Ya gida, ya fama da jama'a? Masha Allah. Shaibu Yahya Damasak ne yake magana daga nan jihar Diffa. Na'am, ya Sheikh, ina tambaya ne game da wankan janaba. Shin wankan janaba a makarantar ɗalibai da na maza da na mata daban ne ko kuma duk ɗaya ne? Sannan ya kuma ake yin sa? Assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam Yahya Damasak, wankan janaba bai da bambanci da yadda mace take yi da yadda namiji yake yi. Ba ya da bambanci. Kuma kamar nake cewa inda yalla kun ɗan ƙara haƙuri kaɗan za mu cimma wajen. To amma dai wankan janaba shine wanka biyu muke da shi a duniyan Shi'a. Akwai abin da ake kira tartibi, akwai abin da ake kira irtimasi. Wanka tartibi shine wanda za a wanke kai da wuya, sannan a koma a wanke tsagen dama zuwa ƙasan cinanuwa, sannan a komo a wanke tsagen hagu zuwa ƙasan cinanuwa. To wannan shine wankan da ake kira tartibi. Da wankan janaba, da wankan haida, da wankan biki, da wankan juma'a, duk da irin wannan kaifiya ake yin su duka ɗaya. Kuma wannan namiji ne zai yi wankan ko mace, don haka ake yi, babu wani bambanci. Sannan akwai irtimasi wanda za a nuta a cikin ruwa. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Mun ansa, wa ke magana? Ba ka jina ne? Muna jin ka.
To, muna tambaya da kalmomi da Ja'far alaihi salam ya faɗa.
No, na'am.
Lokacin da Sufyan Sauri ya zo gunsa.
Wani mi? Hello?
Ya Allah. Na'am.
Ka ce me?
Lokacin da wasu kalmomi da Ja'far alaihi salam ya faɗa lokacin da Sufyan Sauri ya zo gunsa.
Wannan sufi ɗin ko?
Eh. Ya ce, na'am, wa tarkikum nazara fi gharaib al-Qur'an.
Wa tarkikum me?
Ina tafsirin bin nasikh min al-mansukh wal muhkam wal mutashabih. Kamar kalmomi ne muhkam ne mutashabih.
Ai na yi magana a ran da muka yi karatunmu na zama na tara, mun yi magana muhkam da mutashabih. Muhkam shine ayan da ba ta karɓan huska, ba ta karɓan tawili, wadda take zuwa wadihan bayani. Mutashabih kuma mun yi magana akan me ake da mutashabih, kaman wujuhun yawma izin nazira, wadda salafawa ka cewa za a ga Allah ranar kiyama, ko cewa nazira tana ganin Allah, alhali nazira tana jira. Kaga ai huska biyu ne, kalma ce mai ma'ana, lafazi ne wanda yake ɗaukan ma'ana guda biyu. To in wanda ke son jayayya sai ya ɗauki, ya bar waccan ma'ana ta haƙiƙa, nazira ta jira, sai ya ɗauki nazira tana dubi, ya ce za a ga Allah. Irin wannan shi an mutashabih.
Na'am.
Ba sai me? To mun gode. Har a cikin karatunmu na sharh Usulul Kafi na baya ɗin nan na yi magana a kansa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lumi malam, wa ke magana?
Malam Ibrahim daga Katsina.
Malam Ibrahim daga Katsina, na'am.
Allah ya fito wannan dan amshin bayani da guda ɗaya ne gare ni. Maganar aƙida. Maganar aƙida da kake ambata. Mu a nan mun gani ana maulidi, za a ga ƴan uwan ƴan Shi'a dole sai sun gayyaci ƴan ɗariƙu an taru. In an zo nasabobi irin na a'imma ko Imam Ali bai faɗuwa, mutum bayan ka gama faɗuwa wani zai tashi zai warware maganganu. A iya sakin jiki mutum ya magana wurin ku ne, ku ka kashe kuɗi, kuka yi komai, kuka tara komai, amma ku gayyato wasu kuma ku zo ku raɓe a gefe kusan kamar su ke da wurin.
To, shi da ma dai duk wanda muke da suna ya nemi a walakanta shi dole ya walakanta. Ita dai aƙida ba ta yi da saku-saku sai da ta'asubanci.
Su wa'annan da suke kira ɗin nan, su ba su yadda su shigar da su cikin nasu sha'ani, dan su sun yadda da nasu jagorori da aƙidar su. Ka gane? Babu wanda yake tahiya yana waiwaye sai ɗan Shi'a. Shi ɗaya ne aka koya ma na muguwar ɗabi'a ta yana ga bai iya kai labari sai ya haɗu da ɗariƙa. Sannan wannan wahada ɗin mun faɗa mun karara, kawai yaudaran kai ne, ba ta yiwa, ba ta yiwa, dan aiki ne kawai na sahibul asar wa zaman, wala shi ɗaya zai iya wannan aikin. Saboda haka naka ne ka faɗa wa mutum aƙida ka, kuma ka faɗa mai tashi ɓatata, ya rage wajensa ko ya yadda ko ga ya yadda. Amma maganan wannan ruwa-ruwa, in an ka zo kai baka iya faɗin taka aƙida dan saboda ga ya zaune kana mai kara, wannan ai ba addini ba ne wannan. Allah ya mana jagora.
Saboda ana gane kamar yanzu wannan karatun da kai ɗauko na sufanci, yadda za ka fara shi, akwai ɗan shi'an da na san ya fi shekara 30 yana shi'a.
To.
Amma da ka zo za ka yi maganar Shehu Tijjani, ya ce za ka fasa kan mutane.
To ina
in ka sai ga shi, sai ga ya ɗauki Shehu Tijjani da shi yake addu'a, yana neman tawassuli, yana tawassuli da shi, yana kaza da shi, kuma ɗan shi'a.
To yanzu kan shi ya fashe ko ya aka yi?
Ina, wallahi bai fashe ba.
An ɗinke mai kan.
Daga baya kuma sai ga ni ne tursasa shi akan ya daure ya ji, ya daure ya ji. Saboda su sun yi nisa da irin misali irin jin wata fikira, wani kira daban wanda ba na cikin gida ba misali.
Na gane. To saboda haka malam, irin waɗannan ababuwan duk su suka kashe ma mutanen mu gwiwa. Zaka ga ɗan shi'an mu da yawa ba sa da yaƙini, ba sa iya yin alwala a bisa karantarwar mazhabar Jafariya, ba sa iya sallah a gaban kowa. So zaka iya zaunawa da shi wata, sati yana ɓoyo, yana nunu aƙidarsa. In zai sallah ya sha kwana, in zai sallah yana da turba, yana ɓoye-ɓoye, wani riƙe turba yake yi ga hannu. In zai sujuda ya ɗan zuro ta, in ya tashi ya jaye, kamar wannan ƙungiyar asiri. To wannan lalacin ne muke son mu kawar da shi. Ka gane? Ya zama cewa yanzu basalafe ne ka jin tsoron ya bayyana shi ɗan salafiya ne a duniya Hausa. Ni abin da nake sa'ayi a kansa kenan. Wannan lalacin da 'yan Shi'a muske a kansa na ɓoyon aƙida kamar al'aura, shi nake son a wuce wurin. Kowane mutum ya ɗaga hanci ne sama, ni ɗan Shi'a ne, ya dinga alfahari da aƙidansa. Amma ba ka zauna ba ka waɗan ƙungiyar asiri kana ta nuku-nuku da aƙida.
Allah taimaka.
Amin, amin, na gode sosai, Sheikhana.
Allah gafarta.
To, ina godiya sosai.
Ko na gaba kaɗan, malam.
Ban ji ba?
Sai kira da Allah ga Shehu ne. Sani sai kira da Allah ga Shehu ne.
Yana jin ka, yana jin ka in Allah yadda, yana jin ka in Allah yadda, na'am.
Eh, da Allah su taimake mu da in ana yin karatu, don Allah kawai gari da ya waye a sauke, a sa mana shi a taska.
To, ka san akwai abin da ya kamata ku lura. Shi magana na sauke karatun a taska, su suna da nasu tsari da suka yi. Bai yiwuwa mu ɗauki namu aiki kuma mu ɗau na wasu. Akwai wata hikiman da ta sa suke yin wannan. Ana iya da ƙare shi yanzun nan ka gan shi ko ina ma a sake shi. Amma akwai dalilin da yasa ba za a yi hakan ba. Eh, insha Allah, a yi haƙuri.
Mun gode, mun gode.
To, ina godiya sosai. Na gode sosai. Wato mutanenmu gaba ɗaya mahi yawansu, kamar yadda nake faɗa, 'yan Shi'a mu mahi yawansu Malikawa ne, waɗansu kuma sufaye ne. Sunan ɗaya muna Shi'a ne, amma ba wai Shi'a ne a gabansu ba. Muna cikin ansa tambaya ta gusulul irtimasi, wanka na nuta. Wankan da ake yi na nuta ko duna ko nutso, shine idan mutum zai yi wankan janaba a cikin tauki, to shine sanda ka ƙudurce wa niyyan wanka sai ka dira a wannan tauki ɗin. To amma ya zama cewa cinanuwanka, ƙafafuwanka ba sa kan ƙasa, sannan banka ko wani ɓangaren jikinka baya waje. Kenan in faɗi ma abin da Bahaushe ka ce ma sama ruwa ƙasa ruwa. Ka ɗage cinanuwanka baka ƙarƙashin, ba su ƙasa a cikin ruwan, sannan wani ɓangaren jikinka bai fito ba. To sanda ka miƙe, to ku shikenan wankan janaba ya ƙare. Wayannan su ne wanka ƙwara biyu ko nau'i biyu, kuma kowa na iya yi, mace da namiji, duk suna iya yi. Kuma kaifiya ɗin wankan Wankan janaba, ya ce kaifiya ɗin duk wani wanka da ake nema gare ka a duniyar musulunci. Bari mu ji wannan.
Tambaya ta kuma ta biyu kuma gaba game da tasba. Shin me matsayin tasba game da wannan shanun addini, game da a makarantar Ahlul Baiti? Shin yana da wani asali ne ko kuma dai wannan ne, kuma me amfani wajen wannan ɓangaren amfani da shi? Musamman wajen almukajibin za mu ga su ba.
Shekana, mun ansa wannan tambaya ta carbi. Da yawa akwai wasu tambayoyi da ya kamata a ce an datso su. Na san aiki ya musu yawa ne ba su datso su ba. Amma wannan tambaya ta carbi, in ba ƙauye ba salafi ba, wani na ke tsaya yana yaƙi kan maganar riƙa carbi? Sai mai addini na daskararren ƙwaƙwalwa, ɗan salafiya da bawabi suke da wannan. Kuma su kansu yanzu sun fara ganewa. A cikin na kawo maganganu har a cikin Siyar A'lamin Nubala na wa'insu salafawan da ke amfani da tasbaha na farko ɗin, marwaita hadisi. Saboda haka na yi magana akan wannan. Wannan mas'ala ce irin ta wa'annan ƙauyawan addini, wahabiyawa da salafawa suke da wannan tunani ɗin. Na'am.
Akwai wata tambaya ce da nake so na yi, shine na ce bari in ji yaya hukuncinta. Wato ina so in san hukuncin buɗe gidan kallon ball. To me hukuncinsa shi a shari'a?
Daidai wannan tambaya ɗin naka za ni duba maka ita a bisa ga ɗabaƙa ɗin fatawan Sayyid Sadiq Shirazi, insha Allah. Ban tsayu a kanta ba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, da fatan kun lafiya. Ya gajiya, ya ƙoƙari. Mai magana Abdullahi Abdullahi daga Birnin Kudu. Malam, muna da tambayoyi ƙwaya biyu. Na farko game da huɗuba wacce ake yi idan an haifi abin haihuwa, jariri ko jaririya. Muna son mu san yadda ake yin ta a mazhabar Ahlul Baiti. Na biyu kuma malam, game da aure tsakanin kasa da ba'amiya. Misali, ana zaune lafiya da mijin da ita. Shi ɗan Shi'a ne, ita kuma ba'amiya ce. Sannan iyayenta ma duka amawa ne. Amma kuma da farko an yi auren ne lami lafiya. Daga baya ya fahimci harka. To ita kuma bata fahimta ba. To shi ne uban yake bullo da abubuwa kala-kala akan an sake masa yarsa. To shi ne muke tambaya, shin za a nemi kul'i ne ko kawai za a mika wuya ne a sake masa yarsa duk da a nan?
To, na farko magana akan cewa huɗuban da ake yi in aka yi haifuwa, ai mun yi wannan bayani kurkusa a cikin karatunmu na Risala Amaliya, inda Saidi ya kawo adabu ɗin wulada. Ka nemi wannan karatun ka ji nau'uka ababuwa, amma zan baka wa'insu taƙaice. Shine sanda aka haifa ɗa ana buƙatan a mai kiran sallah a kunyansa na dama, a mai iƙama a kunyansa ta hagu. In akwai dabinon Madina a goga masa a baki. To da dai waɗansu sauran muke da suna adabu waɗanda ake buƙata. Amma yanzu ne a maida ka ga karatunmu na Risala Amaliya na ƙarke-ƙarken al'adab waɗanda muka yi a nan, mun zuba bayanai ba da daɗewa ba akan sha'anin adabul wulada da duk abin da ya dace a yau mai biki da abin da ya dace a yi har zuwa ƙarshen zanen suna da komai, da yadda za a aske gashin jinjiri, a auna shi, a ba da sadakansa zinari ko azurfa, nauyinsa, nauyin gashin, a ba da sadakan nauyin gashin zinari ko azurfa, da abin da dabbar da aka yanka ya za a yi da ita. Duk mun ƙare wannan bayani malam, ka je ka nemi wannan karatu ne. To magana na biyu kuma wadda ka zo da ƙaulani, ka cewa wani mutum ya auri basalafa, ya auri wata mata ba'amiya, kamar yadda ka faɗa. Ka ce amma daga baya, bayan sun yi aure, shi ya zama ɗan harka. To kaga wannan batu biyu ne, tunda na san dai daban-daban ne abin. To amma mu ɗauke shi da ka faɗa. Idan ubanta ya ce bai yarda ba, to shikenan, tunda shi ne ba su yarda da auren ba, su maido sadakin da anka ba su, shikenan ya saka musu ɗiyarsu. Wannan shine abin da za a yi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam Umar Ali.
Akramakallah.
Ana lafiya, alhamdulillah. Na'am.
Ƙoƙari, al'amura.
Wallahi alhamdulillah.
Akramakallah, ina tambayoyi ne kamar guda uku haka.
Baka waɗa ma mutane garinku ba.
Lafiya ƙalau, akramakallah. Suna gaida garkuwa
Na ce baka waɗa mutane garinku ba. Daga ina?
Akramakallah, Umar da ke magana daga Bauchi.
Daga Bauchi, to, na muna ji.
Yawa, na ce akramakallah, na ga wani hadisi ne da yake cewa la yadkhulul faqra baytun fihi ismu Muhammadin wa Aliyin wa Fatimata wa Dalibin wal Hasan wal Husaini. To, akramakallah, abin da ban fahimta shi ne, shi faqar ɗin na zahiri ne ko kuma yaya ne? Shi ne muke neman ƙarin bayani a kai.
Ka san shi ya ka ce faƙar ya ƙunshi abubuwa. To, mu je.
Yawa, tambaya ta biyu kuma na ga wani hadisi ne da ke cewa abubuwa guda uku za su kai kuka ranar alkiyama wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Daga ciki akwai malami a tsakanin jahilai. Yawa, sai kuma akwai Alƙur'anin da aka bar shi ya zama ƙura ya mamaye shi haka. To shi na ce to.
Abu biyu ka faɗi, ka faɗi malami, ka faɗi malami. Saurara malam.
Ko kuma yanzu mutum a ce.
Saurara malam.
Karatu ya zama fara siyan masa wannan Qur'ani, sai yanzu ba da shi yake amfani ba, yana amfani da wani Qur'ani da ya sake sayan wani ya ajiye wannan. To shi sayan ajiye wannan zai zama laifi ne, zai zama irin wannan ne ko kuma sabanin haka ne?
Kama abu biyu ka faɗi, ka faɗi malami a tsakanin jahilai, ka faɗi Alƙur'ani. Gudan fa shi ko menene gudan? Uku ka ce.
Eh, uku ne.
To ina ɗayan?
Gudan ko ɗayan kuma shi ne akwai masallaci aka bar shi wofance wanda ba a sallah a ciki.
A wannan kamar ka istintaji ɗin bayanin ne, ina ji ko? Yalla ka mance na uku.
Wannan shi ne abin da suka zo hadisin complete.
To.
Dama tambaya na.
Amma ni abunda na sani shine Alƙur'ani da itira. Tana yiwa mun samu bambanci, amma saurara ka ji. Shi magana akan Alƙur'ani shine ran kiyama Alƙur'ani zai yi kira yana ya Rabbi inna qaumi, zai ce ya Allah, hajarani fulan, wane ya ƙaurace mini. Menene hijranul Qur'an? Shine barin tilawa. Shine hijran ɗinsa. Sannan shi Alƙur'anin nan yana da buƙatan yanzu daga wata zahira da take bayyana ga musulmi a yau wadda a baya babu ta. Yanzu akwai rashin ihtiram ɗin Alƙur'ani ga yawan musulmi sosai sosai. Bari in baka misali. Da zaka ga bayan ƙawata Alƙur'ani kusan kowa yakan yi gahwakka ya ƙawata fata ɗin ya sa shi a ciki. Sannan in zai sarkahe shi wajen bango sai ya buga faifai yadda in ya sarkahe shi a gina sai ya zo iya daidai wannan faifan nan zai tsaya. A yanzu kuma za ka gawa mafi yawan musulmai yanzu suna aje Ƙur'ani a wurin da bai dace da shi ba. Duk irin wayannan mugayen tasarrufati ne waɗanda ake la'akari da su ihana ga Alƙur'ani. Wannan kenan. Mas'ala akan sha'anin in masallaci yake nuni, amma ni riwayan da na sani itira iyalan gidan manzo Allah za su tsaya gaban Allah ce ya Allah, wayannan al'umma sun kore mu, sun kashe mu, sun hana mu haƙƙin mu. Za su kai ƙara al'umma ga Allah subhanahu wataala a ranar kiyama. An fahimce ni? To amma la ya halin in ma riwaya da ke magana ta masallaci ce, to dole na ababuwa ne waɗanda ake buƙatar rayar da su, ana buƙatar a rayar da su. Saboda haka shi wanda ya fi haɗari shine na itira da Alƙur'ani. Domin in Ƙur'ani wanda zai yi ceto ra ƙiyama shi zai kai ƙaraka ga Allah, al'amari ya lalace. Idan tsatsan iyalan gidan annabta waɗanda su ne jirgin tsira, waɗanda wanda ya shige su zai ya tsira, wanda ya ƙi shigan wanda ya ƙi bin su ya halaka, in su za su kai ƙaran karan ƙiyama, ai magana ta lalace.
Yawwa, amma shi abin da ake kira malami a cikin jahilai shi da'a, ma'ana ya tozarta ne. Shi malami ya tozarta, tozarta yake yi a cikin jahilai. Domin me? Su na ɗaya jahilai maƙiya malami ne. Sannan kuma ba su daga ƙiyayya su da shi suke sa ba sa ƙimanta shi. Daga jarabawa mai girma shine malami ya samu kai ne a cikin kunzumin jahilai. Bari in baka labarin wani abu da wata kissa, kissa ce rubbama bata faru ba, amma ana ba da ta irin wannan fage din. Wai ya ce a can tsohuwa wani malami ya samu saɓani da su, sai sarki ya ce a kashe malamin. Sai waziri ya ce wa sarki bai kamata a kashe shi ba, dan kisa ya hutar da shi. Sai sarki ya ce to ya kamata a mai, ya ce mai a mamalaka ɗinka inda kake mulki babu inda ke da baiwar jahilai inda suke zube irin gari kaza, ka sani? Ya ce to akai can ya rayu. To marmako a kashe malamin sai aka yanke hukuncin zai koma rayuwa a wannan garin da a cikin wannan mamalaka ɗin gaba ɗaya su da oban jahilai. To aka ce lokacin da aka tusa ƙeyar malamin gaba da aka je shiga gari, sai ya haɗu da wani daga cikin jahilan garin. Suna haɗuwa da malami sai ya tsaya dinga rusa kuka, ya dinga rusa kuka. Malam yana ba shi haƙuri, yana shesheka, ya ce mai lafiya? Ya ce wallahi malam, ina ganin ka ni ga gemen nan naka sai ni tuna bunsuru na da ɓace bara. Wannan wani wawa ɗaya daga cikin wawayen garin na inda zai zo ya rayu har abada. To saboda haka shi malami a cikin jahilai to zarta yake yi, hususan dai abin da yake da shi bai da kasuwa a wurinsu. Ya yanzu bai da kasuwa a wurinsu. To Allah ya kare mu, garari ne ba ɗan ƙarami ba, malami a jahilai to zarta yake yi. Akwai wasu tambayoyi ne?
Sai akan sai na farkon na la yadkhul al-faqra.
Okay.
Muhammad aw Ali aw Fatima.
To shi magana akan talauci baya shiga gidan da ke da mai suna Muhammad ko Aliyu ko Fatima, haka ne. Amma wani yana ɗauka ya ce talauci shine ya zama a gidan dole ya zama ba a rasa dalar kashi. In ka fahimci haka ka yi kuskure.
Na'am.
Shi talauci abubuwa ne da yawa.
Na'am.
Rashin kwanciyar hankali talauci ne.
Na'am.
Rashin lafiya talauci ne. Ai fakar yana nufin buƙata. A jarabci gida da rashin kwanciyar hankali talauci ne.
Na'am.
To duk ire-iren nau'in waɗannan ababuwan akwai wanda Allah zai ɗauke muku, kun sani ko ba ku sani ba, dan albarkar mai suna Muhammad ko dan albarkar mai sunan Ali ko dan albarkar mai sunan Fatima, a gidan sai Allah ya kore muku wani abu. Ko ma dai ya zama cewa ba ku rashi abincin da za ku ci ba, ko ba za ku rasa ruwan da za ku sha ba, ko ba za ku rasa kwanciyar hankali ba a gidan, da wani abu mai kama da wannan. Ina fata mala ya fahimce ni. Amma ba ana nufin laya ce ba wadda duk wanda a gidan zai zama miliyadar. Ina fata mala ya fahimce ni.
To sai dai aka insha Allah daga baya kuma a saurara network din baya da
To ba damuwa. Allah ya mana jagora. Insha Allah. Insha Allah, fi amanillah. To, kaman ina ga kuma kamar lokaci ya kawo jiki ko? To in mun samu tambaya to sai mu karɓa, in babu wani tambaya kuma to sai ya zama shine ƙarshe. Ina ganin ko kamar ina ga mun shige mun ƙure tambayoyin da muke da su.
Muna da tambayoyi ƙwaya biyu.
Shi wannan shine muka yi maganan cewa idan uban matar ya bai yarda da auren ba, baya so, abu ya zan kiki kaka, abu ya koma ta huka jiya, to ba wai a rabu da ita haka ɗai za a yi ba, ya biya ku sadakin ku kawai, ku yi hul'i a saka mai shi, shikenan sai a zauna lafiya. Shi kuma yanzu sai ya je nemi wanda suke da aƙida ɗaya su zauna. Dama dai galiban irin waɗannan ababuwan suna ba da mushkila so da yawa. Allah subhanahu wataala yi muna jagora. To za ni ƙara ba da lokaci kaɗan Ko da akwai wanda zai yake da zai kira ɗaya. Idan babu kuma sai ya zan wannan zama na 66 wannan shine ƙarshen sa in Allah ya yarda. To amma zan ɗan bada yan minti 1 zuwa 2 mu ji insha Allah.
Kai ne Rabbana yayi wa alƙawari zai ba shi mulkin duniya don ya mulki gari. An Fatima Zahra ya sahibal asri, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin kyasi ka gari. Rashin ganin Mahdiyu na zama cikin garari, Mahdiyu ɗan narji su ne mai yawan ƙadari, zai ‘yanta dukkan muminai ba su ba haɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za
To. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Ya ‘yan uwana masu mutunci, a wannan shine ƙarshen zama na 66, sai na haɗe da ku a zama na 67 insha Allah. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya bar mu akan wilayatu ahlul baitin nubuwa, ya kuma kashe mu a bisa ga biyayya ga iyalan gidan manzon Allah, ya tada mu a ƙarƙashin tutar su a ranar kiyama dan alfarman Fatima Zahara salamullahi alaiha. Kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu ci gaba da amfanar da muminai da abin da ya sanar da mu, kada Allah ya gajiyar da mu, kada Allah ya musaya mu, dan alfarman hijabin Fatima Zahara salamullahi alaiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Gani nai ina nazari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Kai lamuni in ganka.
Na gode sosai Malam Jamilu Yakubu Kanyawa.
Bashari. Samar can a gari.
Kanyawa, na'am.
Yaban madadin ka don kadda in yi bari. Algaibatul kubra fitininta sun fi ɗari. Ya mai
Ya Allah, alhamdulillah.